Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya bayyana rasuwar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ita. Inda jarumin Kannywood ɗin Adam A. Zango ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a ranar Juma'ar da ta wuce, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media. A cikin sanarwar da jarumi Adam A. Zango ya tabbatarwa da manema labarai cewa tun bayan sanda suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, har yanzu dai ba ƙara jin ɗuriyarsu ba, kamar yadda a yanzu kuma ku gyara zama domin jin kanin labaran. Masu kallo da masu sauraro, amma kafin mu shiga cikin rahoton, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu. Muna godiya. To a ta daga gefe dai, bayan jarumi Adam A. Zango ya fito ya nuna alhininsa da rashin jin daɗin sa kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, shahararre kuma fasihi wanda ake kyautata zaton zai zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027, ɗan jam'iyyar PDP Atiku Abubakar kenan. Shi kaɗai ne ɗa ɗaya tilo tak da ya fito ya yi bayani akan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a cikin 'yan siyasar da suke ƙasa Najeriya baki ɗaya, inda Atiku Abubakar ya fito ya bayyana alhininsa kan batun sace wannan tsohuwa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, inda ya yi gargaɗi da kuma jan kunne zuwa ga 'yan bindigar da suka yi garkuwa da wannan tsohuwa, inda ya gargaɗe su kan batun cewar da su gaggauta dawo da wannan tsohuwa ko kuma hukunci ya biyo baya, ma'ana dai hukunci ya hau kansu kenan. Masu kallo da masu sauraro da kuma masu bibiyar mu a koda yaushe, wannan shine kanin labaran kuma shine jigon rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update, a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labarai game da sabbin bidiyon mu a koda yaushe. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani Best 24 na Kannywood Update.